إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Yayin uwa, mun taɓa faɗa a saman wannan mimbari a wata rana cewa babban gurinmu shine wannan ƙasa tamu ta ci gaba. Babban abin da muka sama gaba shine c'est d'abord le Niger, ensuite le Niger, enfin le Niger. Ci gaban ƙasa ake so. Ana son kwanciya hankali, ana son ci gaba, ana son bunƙasa tattalin arziki, kowa ya wadata. Sai dai wa'annan abubuwan da muke nema, to su kuma suna da abubuwan da ya kamata a yi kahin a cin musu. Allah ya gafarta mu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya bashi aljanna. A cikin littafin shi Ihya Sunna yake cewa, ku sani cewa gwamnati ko da ta kahirai ce, Allah yakan barta ta zamna ta doge matuƙar akwai adalci. Amma gwamnati ko ta musulunci ce, in akwai zalunci, to Allah yana roshe ta ne. Idan ana son zaman lahiya da ci gaba da bunƙasa, to dole sai an tattaro wa'annan abubuwa guda biyu. Na farko shine adalci. Ƙarƙashin adalci to shine kuma yin hukunci ga duk wanda ya taka doka, ba tare da an kalli wane ne ko wane ne, daga ina yake, wace kala fata jikin shi ce, wani yare yake yi, a ina yake. Duk wannan dole sai an mayar da shi ɓangare ɗaya, ya zamanto mai laihi za a hukunta shi kuma a daidai laihin shi, a iyakacin abun da yi. In ba a samu wannan ba, sai ya zamanto kawai mafarki ne muke muna tunanin za mu ci gaba. Ba ma lalan fata ga wannan ƙasa tamu, Allah ya kiyaye. Amma in dai har ba a samu adalci ba da hukunci wanda yake ya dace da daidai laihukan mutane, to ba yanda za mu ci gaba. Zan ɗauki yau 'yan kaɗan daga cikin misalan abubuwan da ya kamata a yi, wanda yana daga cikin zaluncin da ake yi, wanda kuma wannan zalunci yana daga cikin abubuwan da suke hana ma mutane ci gaba. Ku yi haƙuri, ba sunan wani zan kira ba, kowane da abin da ya shahe shi. Yanzu ka ɗauki misali, likita ne da jangalin 'yan ƙasa aka ba shi karatu, da shi ya yi karatu tun daga sai har zuwa jami'a, har ya je har ya zo ya yi spécialité, gwamnati ta ɗauke shi aiki. Zai zo ya ba da awa 2, 3 a likita, sauran lokacin ya sheƙa yana can cikin clinic ɗin shi.
A nan idan kana son ka gane shi a matsayin shi na ma'aikacin gwamnati, sai ya baka wata 2 ya ce kayan ka gane shi. Amma idan ka je a waccan clinic ko cabinet shi, ƙarhe 12 na dare za a kira maka shi sai ya zo. Idan ire-iren wannan ba a hukunta su ba, kada mu taɓa tsammani za mu ci gaba wallahi. Abu ne mai sauƙi, sai a ba shi zaɓi, aikin gwamnatin yake so ko kuma aikin kanshi yake so. Aikin kanshi yake so, shikenan ya gusa, sai a ɗauko wani a sa a madadin shi. Amma wa'yanga wa'yanda su ne ke ba da jangali gare su ake amsa tax a Sangam, hatta da wadda take toye tsala sai an amshi dala 20 gare ta, da wannan ake biyan shi. Amma su ba su da lokacin ganin shi. Kahin ya zo sai ƙarhe 10, ƙarhe 10 mutane suna nan, wasu tun da aka yi sallah asuba suke nan zazzamne. An ba su 'yan tike-tike, ya samu mutum biyu, uku, huɗu wanda ya gani, saura ya ce su haɗu a clinic kaza. Ire-iren wannan dole sai an tsayar da shi. Ya daga cikin abun da adalci ne, shine justice social ɗin. Misali na biyu, kwanakin baya wani abu da ya faru, Allahu alam, ba mu san, ni dai ban san menene gaskiyar abun ba, amma an gwadi har ga tele ga wasu wanda suke 'yan kwaso ne a cikin gidan kwaso sun ka haɗa kai har suka yi gungu, suka yi group, bayan sun hito har suka yi ta kashe mutane. An ce sun kashe wajen mutum biyar. Ire-iren wannan mutanen maida su a gidan kaso me amfani shi? Tunda dama a gidan kasan ne sun ka haɗa réseau in ko. To kuma yanzu da aka kama su, to kuma a maida su a gidan kaso me fa'ida shi? In har ya tabbata sun yi abun, an yi abun da 'yan boko ke cewa enquête judiciaire, wane ne, wane ne, abu mafi a'ala dan dai duniya ƙasa ta zamna lahiya shine a rataye su kawai. Sai ƙasa ta zamna lahiya. Allah ya ce, "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Bayan Allah ya gyara ƙasa, kada ku yi barna a kanta. Domin mi? Domin idan kuka mai da su yanzu kuma wani réseau wanda ya yi wancan ne za su ƙirƙirwa. Wanda bai iya ba za su koyar da shi a can. To me fa'ida wannan? Mutum ne aka kama shi, conseiller ne, conseiller pédagogique. Conseiller, dattijo wanda ya haura ma, ya yi kusan shekara 50. A cikin lakwal ƙarama, ƙaraman lakwal, yara tsakanin NCE da NCP, ya lalata yariya sun kai 10. Tsakani da Allah, rihe shi a gidan kwaso me fa'ida shi? Mafi karanci shine a yi mishi iri yadda ake babban sura, a zage shi kawai. Ai kastaran shi ba shi kenan ba, ba zai ƙara ma sha wata mace ba a duniya. Wannan shine justice, shine zai ke zamnar da mutane lahiya. Domin akwai abubuwan da in an yi, ba yanda za a yi a hidda maka haushi sai iya zamanto wanda ya yi maka abun ka gani, kaga an kawar da shi ko an yi mishi irin abun da ya maka. Ire-iren wannan ne ya faru a wata unguwa wanda ana cewa wani blanchiseur mai wanki-wanki da mai tebur da sauransu suka haɗa kai har suka je suka afka ma wata mace, bayan su yi lalata da ita suka kashe ta. Ire-iren wa'annan mutane kuma sai a ɗauke su a kai su gidan kaso, a zo a amshi jangali gare ku ana ciyar da su. Me fa'ida wannan? Wannan sharri ne a cikin al'umma. Me ya kamata a yi shine a kawar da su kawai. Ƙarshen ta wani zai cewa ai akwai wani, akwai convention, akwai amnesty, akwai duk wannan sharaban mai data da kote. In an tashi kawar da su wani abu ne, kawai a can cikin gidan kason za a je a mishi allurar da za ta kashe shi, a huta da wannan sharri. Ba shi kenan ba. Amnesty za ta yi magana ne akan wannan, domin wanga sharri ne. Tsakani da Allah, mutunan da zai ɓata yariya 'yar shekara 5, duk matan banza, a yi haƙuri da wannan magana, duk matan banzan da ke da kwai a cikin Yamai wanda suna na aikin su ne, amma ya tsaya ya zamanto yariya 'yar shekara 5, me ya kamata a yi da shi? Mafi karanci shi na daddake shi kawai. Wannan mazakutar a cire mishi kenan, ba zai sake shawo wata mace ba. Ya daga cikin abubuwan da ake bi ana son a zamna lahiya. Zama lahiya shine daidaita al'amura. Wani mutum ne ya sheko da gudu, Da takobi, takobin da jini, zamanin Umar radiyallahu anhu. Mutane na bayan shi. Umar yake cewa lahiya? Suka ce ya kashe musu dan uwa. Umar ya ce ya aka yi ne? Ya ce ni dai na shigo gidana na ga wani mutum, ai haƙuri da wannan kalma, tsakanin gaɓoɓuwa guda huɗu na matata. Ban san mutum ne ko dabba, ni dai na sa takobi ko ma menene na kawar da shi. Umar ya ɗauki takobin nashi ya gani da jini ya jijiga ya ce wannan haka ake son namiji, ko kuwa ce ya mutu banza. Me amfanin zama irin wannan? Yana daga cikin hanyoyin da ake bi ana son a samu zaman lahiya. Dole sai an yi abun da ake kira shine justice in sai an bi ka'ida. Justice in kuma in mutum ya yi laihi, ko wane ne shi, ko ɗan wane, ko wace ƙabila, ko a ina ya hito, a yi mishi irin abun da ya dace da gwargwadon laihin da ya dace. Laihin da yi hukunci irin wanda ya dace da laihin da yi. Wannan shine abu na farko. Abun da ya shahi irin wannan ɗin, za ka samu yanzu wata rana ka je a cikin administration, wanda ya kamata ya yi sam ya yi sinyan takarda baya nan. Wai me yasa baya nan? Wani makwabcin shi ne ke da suna ko ke da aure, interruption du programme. Shikenan sai ƙasa ta tsaida aiki saboda kai. Na taɓa zuwa wani service, ba sai na gayi sunan ba. Na je ina neman takarda, ga takarda an yi, kashe ne ba a sa ba. Su uku ne a cikin biro in, amma wanda suke shugaba ce a cikin biro in da ta tashi ta yawai wajen biki za ta, da an kirye inda kashen duka ta sa cikin sak ta tayi da su. Da ni zo ina so a sa mini kashe ga sun ya ci ga papier ina, aka ce mini ai ba ta nan, tana wuri kaza, an ce a bani lambar ta. Can ni iske ta wata uwa duniya. Ni zo ni duka ni ba ta bai ta sa mini kashe ni ta yi. Administration ta zama ambulant. Da haka ne za a ci gaba? Sai dai kullum mu abin da muke tunani wani ne matsalar mu, mu ba mu ba ne matsalar kanmu da kanmu. Wani shine matsalar mu, ba mu ba ne matsalar kanmu da kanmu. Akwai wata anecdote da ake waɗi ƙasashe iri wangana. Aka ce a lokacin jori mutane suna jin kumiyar sata. A lokacin kunci mutane suna jin tsoron sata. Bayan haka nan to mazakuta ma ce a ce ka yi sata. Wannan sharri ne mana. A wancan lokaci tunda mutane sun san su wane ne, shi ɗan wane ne, daga wane gida ya hito, wannan yake sa yana jin kumiyar ya yi sata ɗin. Lokacin jorin kenan. Da aka zo lokacin kunci, saboda shi ya hana kanshi, kuma kana tsoron kakka yi hukunci ya biyo baya, kowa yana tsoron ya yi. Daga baya sai zamanto sai mai ƙoƙari. In ka yi ma abu yabawa ne. Har ma idan aka baka wani matsayi, ka yi ɗan lokaci ka sabka, baka ɗauki wani abu, mutane za su dinga zagin ka. Ka wannan ai shi asararre ne. Wannan ƙashin tsiya ke gare shi. Ai no gagwaron nan gufila na ai magangadun ba, ai magangadun ba windihinka. Sadi mutane da kansu sun yarda wai kai sata ɗin kenan. A cikin maganarsu sun yarda cewa ka yi cutar wai. Su ne za su dawowa suna haɗa kai yanzu in ba inda abin ba da yake yana da ƙashin tsiya ba, kai a baka post kamar kaza har ka sauka ko gidan kanka baka da. Alhali sun sani in dai da salar ɗin shi ne ba zai iya sayan gidan ba. Don a taƙaice a fakaice me suke cewa ya halatta ya yi sata. A haka muna son mu ci gaba? Bai yiwuwa ne a ci gaba. Domin Allah yana da ka'ida, inna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan Allah ya muku ni'ima, mun yi wani lokaci wanda muke cikin wadata, mun yi wani lokaci wanda muke cikin kwanciyar hankali. In an tashi ana cewa Niger c'est un havre de paix, kaza da kaza, ba mu gode ma Allah ba, ba mu yi komi ba, yanzu Allah ya canza. Idan muna son mu dawo a daɗin to sai mu mun canza, sai Allah ya canza muna. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mataki na biyu shine ga abin da ya shahi musamman ma shugabanni. Ka'idar ita ce kamar yadda suke cewa force doit rester à la loi et l'État doit avoir le monopole de la violence. Wannan daidai ne. Shi yasa a shari'a musulunci ba a sasantawa da ɗan ta'adda ko ɗan tawaye, babu shi a shari'a musulunci. Ko dai a ja hankalin shi ya yadda ya aje makami ya tuba an yahe mishi, ko kuma in ta kama a kashe shi, amma ba a sasantawa da duk wanda ya ɗauki makami a shari'a musulunci, babu. To a cikin wannan akan samu wani lokaci waɗanda suke ɗaukar decision in a ƙasa ne ko a sama ko a wani mataki, zaga an ɗauki decision in wagga mesure inda aka ɗauka ya faɗi mesure accompagnative, ya faɗi mesure palliative. Misali, shekaran jiya, ba shekaran jiya ba, Laraba sati wancan wanda ya wuce, sai muka je muna wuce sai ga wani lattizo yana rikici nan dai kusan Tenere, akwai service inda ake ba da pension ina. Ya ce lattizo ya yi ritaya, ya tsuwa, sai da kan yake tahiya. Don ya tuttu ya in gizo ya tsohuwar taxi in shi da yake tahiya a cikinta. A daidai ɗan wannan ɗan tsurkukin ya samu ya yi gare zai je ya gani in akwai wani abu a cikin kesa da za a bashi. A daidai wannan lokaci su kuma ga su masu sasar tarko sun zo wai su dame mishi mota ya biya su sanken zimin. Abun baya kama hankali fi sabilillah. Shi bai iya tahiya ma sai da sanda. Ba a tsara wani farkin gaba a gehe inda zai je ya aje mota shi. To ya ake so ya yi da ran shi? Dan abin da zai amsowa din bai wuce su sanken zimil in ba, kuma sa ake yanzu da an sami shi takunkumi ya biya su sanken zimil. Akwai shirme ciki mana. Duk wata doka da za a ɗauka sai an dibi menene ya dace da iri yanayin da mutane ma suke ciki. Shi yasa a musulunci ake ɗaga ƙawa har ga wani abu wanda yake asali haramun ne fa, amma in an ka shiga cikin wani yanayi na ha'ula'i na wahala sai a ɗage ƙawa a kan shi. Misali, duk lokacin da yunwa ta zamanto ta faru a cikin mutane, a shari'a musulunci ko da mutum ya yi sata abinci ba a yanke mishi hannu. To kafin a ɗauki wasu dokoki wanda dokokin nan za su zamanto kamar wani takunkumi ne akan mutane, kahin shi a yi wani abu wanda ya dace wanda sai an sha hankalin mutane mana. Duk wannan hanyoyin da ka ɗauka, duk wani babban gudun da kake bi, farkin nawa ke da kwai public? Dole sai an tanade su, sannan sai a ce yanzu daga yau in ka tashi ka dinga ajewa can, in baka aje ba, in ka aje na nan ga za a ci ka tara. To ba yi wannan mutu ya ake so kai da ranka? Kana tahiya kuwa in mota ta cire maka, ka tsaya an ce kuma ka biya jika 75, ai na za ka samu su? Kana kokowa da saƙon shinkawa. Sai ana sara ana diyin bakin gatari, sai ana daidaitawa. Ba nesa ba ne matsalar mu, ba nesa take ba, wani ba ne daga wata uwa duniya yake matsala gare mu, a'a, mu karan kanmu ne. Mu tsaya mu kalli kanmu da kanmu, mu gaya mu juna gaskiya, mu yadda mu dawo mu yi aiki akan gaskiya. Tsakani da Allah, duk wanda yake nan zamne, mutum nawa ne ka sani wanda za ka ci a ƙarshen ta promotionnaire ɗinku ne, kun yi karatu tare ko kun tashi tare, saboda kawai saboda shi yana da dangantaka da wane ko wane, a wani lokaci aka ɗauke shi aka bashi matsayi, kai kana nan baka samu ba. Da haka za a ci gaba? Akwai su da dama wanda ka sani tare kuka yi, ƙarshen ta an koma saman banci shi da kanshi ya yarda da kai ka shi iyawa, amma an samu wani ɗan lokaci an samu juyin juya hali, wani dangin shi ne ke da faɗa a shi, sai a ɗauko shi sai a yi promouvoir ɗin shi, kai kana nan. Matsalar ba nesa take ba, mu ne ke da matsalar karan kanmu. In ba mu tsaya muka gyara ba, duk wata magana da za mu yi aikin banza ne. Allah baya saba alƙawali, inna Allah la yukhliful mi'ad.
In Allah ya ce kaza fari ne, za a tsaya fari ne, ku yi sama ku yi ƙasa, farin ne dai ne. In ya ce baƙi ne, baƙin dai ne, ba a canzawa. Kuna son Allah ya bungulo muku rahamashi, Allah ya sanya albarka a cikin tahiyar, Allah ya kawo muna kwanciya hankali, mu dawo mu ma mu daidaita tsakankaninmu. Wa mu wa mu ana canya dukiyar maraya, wa mu wa mu yanzu hatta da matasa gaba ɗaya sun zama 'yan caca, 'yan kale-kale ne. Matasa gaba ɗaya yanzu balo waga da ake yi, kowa kowa caca yake yi, yana zuba kuɗi a ciki. Duk wannan lalatar da mutane suke yi, kuma a haka son suke su tilasta ma Allah ya yi musu yadda suke so. Ana ma Allah dole ne? Mu yi makan mu ƙiyamun laili, mu gyara, sai shi ma Allah ji tausayin mu. Abinda muka samu daidai Allah ya ba mu ladan shi, kuskure Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نعوذ بك من جهاد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. استر عوراتنا وآمن روآتنا وقد عنا ديننا. اللهم إنا نعوذ بك من منكر الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك الأولى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك الأولى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. أهل ثناء المجد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أنت المستعان وعليك البلاغ، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.